Da daman mutanen da suke irin wannan shine wataƙila jarumai masu tasowa ko kuma jaruman da tauraron su ya ɗan dishashe. Wani lokaci za ka ga jarumi saboda yana so ya ji yaya mutane za su yi, yaya mutane za su karɓi labarin cewar shi ya yi aure misali, ko kuma ko ya mutu, ko kuma yana faɗa da wane, yaya maganan zai yi, me mutane za su ce. Sunana Nura Abubakar, ɗan garin Gombe ne, haifaffen jihar Gombe. Yaya ake samun shi? Yawanci akan same shi ne idan mutum yana so ya yi abin da yake so ya yi tasiri a cikin mutane, ganin cewa mutanen wataƙila idan suka ji daga ko kuma idan suka samu ire-iren wannan labarin suna gaggawan yaɗa shi. To mutum zai iya amfani da wannan daman domin ya yi shi. So da daman mutanen da suke irin wannan shine wataƙila jarumai masu tasowa ko kuma jaruman da tauraron su ya ɗan dishashe. Wani lokaci za ka ga jarumi saboda yana so ya ji yaya mutane za su yi, yaya mutane za su karɓi labarin cewar shi ya yi aure misali, ko kuma ko ya mutu, ko kuma yana faɗa da wane, yaya maganan zai yi, me mutane za su ce. Irin ka samu dai ka yi trending wanda ake magana kenan a yanzu. Idan jarumi yana so ya yi trending ko kuma tauraron sa ya ɗan disashe yana so ya ɗan dawo, to wani lokaci shi da kanshi zai iya yaɗa wannan disinformation ɗin ko kuma saƙo wanda da gangan ya yaɗa, ya yi shi ne saboda kawai ya ga yaya mutane za su yi ko kuma saboda ya cimma wata manufa. Sannan abu na uku kuma ana iya yi saboda maybe wataƙila akwai takun saƙa tsakaninka da wani, to kana so ka ɓata mai suna, sai ka fito ka yi wasu kalamai ka ce wane ne ya ce kaza. Ko kuma wani lokaci mutum kana magana da shi na sirri, kuna waya, sai ka naɗa bayanan shi. In ka naɗa bayanan shi nan, ka san wataƙila a bayanan shi zai yi wasu zage-zage ko kuma zai yi gugan zana ko kuma zai ci mutuncin wani. To a lokacin kamar misali shi yana baka amana ne ko kuma kuna magana ne tsakaninku na sirri. In ka naɗa bayanan nan sai ka zo ka yi amfani da ita domin ka cutar da wanda aka yi magana a kan shi ko kuma wanda ya yi magana. So wannan ɓangare na uku kenan ta yanda ire-iren waɗannan maganganun suke yaɗuwa. Akwai kuma ta hanyar media, maybe in ƙara na huɗu kenan ko kuma in cike na uku. Akwai hanyar media, akwai kafafen yaɗa labaran da kawai da gangan sukan yaɗa labaran bogi ko labaran ƙarya domin su ci zarafin ko kuma domin su ƙuntatawa waɗansu mutane ko kuma waɗansu yanki ko kuma wasu ƙabila ko kuma a ce waɗansu addini ko wani abu dai makamancin haka. Akwai wanda suna wannan gangancin kuma za ka ga maybe kafar yaɗa labarai ne wanda take da lasisi mai ci. To a irin wannan yanayi mutane sukan shiga ruɗani, to dama abin da wanda ya yi wannan abun kenan yake so ya samu.